Gaskiya ne abin da na jiyo da kunne na, Ladi Gantali ce mahaifiyata?
Waye ubanta? Wa za mu nema ya zama shine ubanta?
Wannan wani irin mutum ne wannan?
Ki kwantar da hankalinki.
Ku ƙyale ni in shiga duniya na mutu na huta.
Eh, dama ta saba, ta daɗe tana haskakawa, mai fikira, hazaka, sakafa, gwanin iya taka matsayi da zubar da zance. Ku kalla ku gani, sunan fim ɗin.
Haka ruwa sun ce a kawo ɗan wake.
Shirin kamfanin Maslaha Enterprises.
Kullum da kike shiryawa mun warware shi, na warware shi kwata-kwata, ba zai yiwu ba.
Algungumi, baƙin azzalimi.
Mahaukaciya. Al'amarin ya ta'azzara, hayaƙi ya turnike, Jamila ta zama sabuwar uwa. Ya aka yi ne haka ta faru? Sai kun kalla. Mahaukaciya.
Wai idan ka ɗan kai koya kai ɗan yi tarayya da mahaukaciya, to wai akwai arziki. Wannan shi ijani na sha janta cikin ɗakin rumfar kasuwa, mu ɗan shiga ɗaya ai haka mu waje.
Kada wata rana abin da ka mata, ni ma ya faru a kaina.
Ba shi da tausayi, ba shi da imani, ya yi balbalin bala'i. Mahaukaciya. Jamila na Gudu, Suleiman Bosho, Umar Bankaura, Maryam CTV, Safina Aliyu Gali da sauran dandazon cuyar 'yan wasan Kannywood. Mahaukaciya. Wanda ya shirya shirin Muhammad Ai Gumel, Ismail Khalil Ja'en Mahi ne ya ba da umarni.
Allah ya isa, na ce Allah ya isa.
Yanzu sai da aka samu wani mara imani ya miki wannan aika-aika.
Eh wallahi.
Mahaukaciya. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun dilolin wiwi. Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun wanda ake zama da su a sha wiwi.
Hukuma ta hana sayar da kayan maye. Me yasa kayan maye ya ƙi ƙarewa a ƙasar nan? Masu sha ba su taɓa cire kuɗin su za su siya sun nema sun rasa.
Haƙƙi. Faɗa da aljani ba daɗi, domin shi yana ganin ka, kai kuma baka ganin shi, amma baka ji ba. To gashi nan ciko ya biyo gettai.
Haƙiƙa ciko ya biyo gettai.
Duk wanda ya ɗauki gaskiya kamar ya ɗauki wuta ne ya riƙe a hannunsa.
Na gaya maka cewa mai garin nan gaba ɗayanmu muna ƙarƙashinsa ne, kuma ƙasar nan da kake ciki ƙasarsa ce, amma kamar ɗan mai gari kai ka je ka keto da shi ta cikin jama'a, wai yayi laifi ka kawo shi ka kulle.
Shi wanda aka zalunta ba ɗan adam ba ne? Bai kamata a biye mai hakkinsa ba? Ko ba mutum ba ne shi?
Dakata! A wajen kai ke ɗan adam, a wajen mu talaka ne kaskantacce.
Kaskantacce shine mutumin da bai san mutuncin kansa ba kuma baya kiyaye mutuncin kansa. Haƙƙi.
Wannan ma ai rainin hankali ne. To mi na ci, mi na sama da ni suka ci, mi na ƙasa da ni suka ci.
To irin waɗannan 'yan sandan su ne za mu bari, su ne za mu ɗauka, mu ce su ne za su riƙe amana jama'a, ba za a kore su ba.
Talakawa iko na ne, sai yadda nake so zan yi su.
In dai ina raye kuma ina da lafiya, zan yi amfani da ƙarfina da ilimina da basirata da duk wata dama da Allah ya hore min in ga cewa cin kashin da ake wa talaka ya kawo ƙarshe.
Wannan hawayen da na zubar da idanuna, ina tabbatar muku da cewa ban zubar da su. Su ma azzaluman da suka aikata wannan abin, wallahi sai sun zubar da nasu hawayen lokacin da suke nadama. Sai na sa su sun yi kuka da idanu.
La, ahe ka zo.
A'a.
Hannu.
Maryamu. Mai ramairu. Mai ramairu.
Tun yaushe ka dawo?
Yau kwana na 3 ne ko 4 ne?
To. Yau kwana 3 ka dawo shi ne baka zo ka duba ni ba.
Ya haƙuri jiyo ki. Kin haƙura? Kin haƙura?
To mu zauna.
Hu hu.
To ya, ka dawo lafiya? Ka dawo lafiya?
Halau.
Hannu.
Ya na barku ne kwana 2.
Lafiya lau.
Ya garin ne ya komai da komai.
Lafiya lau.
Kin gani ya je birni.
Ga ni wallahi ka yi kyau.
Ko?
Ka sha manja.
Allah. Ba manja ba ne ga miki fresh air.
Me haka?
Baby, fresh air.
Ni na zo ni na san ma wani fefe ne.
Baby, fresh air.
Me ya ka kai ni?
Ai, ba sai auren mu ya zo ba sai mai da ke birni. Wallahi in ji in kilin ke.
Ni ma ya sha manja.
An ga miki inyamai da wurin ya sha manja.
Ni ka je ni ce min inyamura.
Har yanzu dai baki bar halin ki ba. Yakwa.
Kina ina?
Gani nan mai gida.
Zan fita.
Yau ma fita za ka yi ba za ka bar wani abu ba?
Ban gane ba zan bar wani abu me ke kamar yaya?
Kuɗin cefa ne.
Kuɗin cefa ne?
Eh.
Ke ɗan dabara irin yadda dabara nan ta ku ta mata baki ta ba. Haba da Allah. Duk wata duniya in mutum zai fita ta ce a dawo lafiya inda akwai dabara ki amma ke ina?
Ba da Allah. Ke kina ba ni mamaki wallahi tallahi.
Adin mai gida sai ya ba da kuɗin cefane idan zai fita sai a ce mishi ya dawo lafiya.
To ki kirin ta mun. Zan tafi
Amma haka kawai ka ce min zaka fita in ce ma a dawo lafiya?
Zan tafi wurin mutumin Ari, Alhaji Ari.
Ai kai da ba baka da wata magana sai shi.
Iya.
Baka da wata magana sai Ari, sai Ari.
To dan baki da yin kuɗi fa, dan baki da yin kuɗi. Ina yin kuɗi nan bene za a yi. Nan ma rushe shi za a yi. A yi bene nan garejin mota za a yi. Nan kuma a ci gaba da zube a dai da sau ko kuma babura. Ras! Kawun mai kuɗi. In kin samu wani abu ki ƙoƙari.
Ni da abin da zan gaya maka.
Eh.
Ka ƙoƙari ka nemi na kanka.
Eh.
Kaka tsaya kullum akan cewa Baba Ari, Baba Ari, Baba Ari.
Ki da har abada ba za ki iya bakin ki ba. Zan fita na dawo.
To ni da abin da zan gaya maka. Yanda ka fita haka za ka dawo ka iske gidan nan babu komai.
To shikenan. Sai ki ci kasa.
Babu komai za ka zo ka dawo mu iske ni. Za ka zo ka dawo mu ka dawo gidan nan.
Sai ki ci kasa. Sai ki ci kasa.
Haka ake rayuwa, dukiya banza ce. Ga yadda aka mayar min da gidana saboda Allah ga tarin ƙasa.
To Alhaji, ai haƙuri za ka yi.
Sai ne magana ka dinga ce min ɗalibai ka zuba.
Ɗalibai ne.
Alƙalami ka sa ba ɗalibi ba.
To wannan ƙasan ma da kake gani so muke a baje ta, lokaci ne ba a samu ba, akan gaɓar ka zo.
To a baje ta.
Eh, za a baje, Alhaji.
Haka ake rayuwa. Kun kashe min gida.
Ɗalibai ne.
Ginin tubali ga yanda ya zama ginin tubali irin na da.
Ai sai haƙuri. Zaman ɗalibi in ya tashi ya fita makaranta zai tafi, ba zai dawo ba kuma sai dare.
Yawwa.
Wannan ma dan ina bibiya ne. Yanzu shigowa ta gidan kenan. Haƙuri za ka yi, Alhaji.
Ai gani kuke ku kuna ganin cewar kamar bai san darajar dukiyarsa ba.
Gaya musu.
Kwa tsoron Allah na gaya ma.
Malam, kai da zaka zuba wutar ruwa kuma ka ƙara izata.
Na ƙi na sa mata ruwa.
Sai ya shiru a ƙware ni.
Na ƙi na sa mata ruwa.
Jini na ne fa.
Haka kurin ku kalli gidan nan sai ka ce ku diddifi. Ka duba kuma masa da gida wannan a tsakar gida kuke wanka. Wallahi ka bani Shi zan yi wallahi.
Wallahi ba zan yadda ba.
Haƙuri za ka yi, Alhaji.
Shige ka tafi.
Zama da ɗalibi sai
Shige ka tafi.
A tsakar gidan suke wanka.
Ka cuce ni, Allah zai rufa ma asiri.
Kai ba tsoron Allah kai wallahi, wannan sai wannan cin mutunci ne wallahi. Banda ba tsoron Allah kake ba.
Za ka ce wai har da wata kalma wai Allah ya rufa asiri. An cuce ni za ku ce Allah ya rufa asiri.
Ai baka sani ba. Kawu na so kai min in ki an buge mashi. Ka san ni bugu ɗaya nake.
Na sani.
Barka dai kawu.
Barka dai.
Lafiya Ya girma da haƙuri.
Ya ƙoƙari. Ai gaba ɗaya an yamutsa min rayuwa.
Ai ni kaina Gida ba a wasa da gida.
Gida, haba. Ina ake wasa da gida?
Ah, kawu wato yau da safe.
Na'am.
Na tashi tun da asuba. Kawai sai na ji ana buga min gida. Ana buga min gida, ana ta buga min gida kamar za a karya min kyaure.
Subhanallah.
Ina zuwa kwar gida sai na ga wato wani bawan Allah ne da na rance wasu 'yan kuɗaɗensa.
To.
Dama mun yarjejeniya da shi yau. Kuɗin ban samu ba. To daga nan da yake kawai shi ga 'yan sanda. Ko a wuce da ni cadi motion ko ya kai ni kotu. Aka yi ta rigima, na ce to ni fa ina da wanda zai share min hawaye. Idan kuɗin nan sun kai fan mai tan. Wallahi ina da wanda wannan.
A ina yake shi wanda zai share ma hawaye? Kun je gurin su ne?
Ya?
Kun je gunsa wanda zai share ma hawaye?
A nan dukawa shi abokin rigimar ko kai?
A'a, wanda zai biya kuɗin, wanda zai Ni ka ɗebo rigima in biya ma.
Ga ka tsaye kawo. Kawo kenan.
Ba na haka.
Kawo da zoliya kake.
Wallahi ba zan iya ba.
Ba ni da sauri na zo na koma.
Da cikin abin da ka taran ne yanzu kuɗin da zan gyara wannan ma wani aiki ne. Yanzu ko kwashe ƙasar nan aka banna da ita a yau yini sai na kashe kusan jaka 5 kwashe ƙasar nan.
Da Allah tsaya kawo. Wai kana so ka ce wai kwata-kwata ba za ka bani
A'a, ba zan baka ba. Ka ɗebo rigima ka in biya ma. Ni gaba ɗaya an mai da ni kamar kamfanin inshora.
Ai kwan haka ne na yi aikin banza wallahi.
Da kai me?
Har na zo na shigar maka faɗa.
To kwato maganar ta kaman kame ta cikin ka. Ai faɗa kai ta fita, za ka iya tattaro ta kame da ita cikin ka.
Wallahi tallahi na yi aikin banza wallahi. Haka kurin na zo na tarar da kai kuna rigimar nan da wannan ɗan caburas kawai na shiga. Ni ina tuna Malam wallahi sai na kira Wallahi Malam!
Dan Allah kira shi. In ka kira shi. Mun haɗiya kodin. Dan Allah ka haɗa zanga-zanga yau. Ka haɗa zanga-zanga yau. A? Duka bi za yi mun kenan? Ni ina nan ina ni kenan na zama biri mai tsugunan takaici. Haka kurin da me zan ji a rayuwata. Ka ɗebo bala'in ka zo ka jibga min aka. Ni ga nawa gidana duk ya zama kusa sai.
Zan ba hankali a layi.
Ko
A hannu biyu.
A'a, ni za ka wayo.
Yau. Time, time, time. Ungo. Ungo mana. Ungo kewa.
Kowa ya zauna a gurin.
Kowa ya
Zan fasa.
A'a, ni ne baka bai. Ni baka ban ba. Ni ba baka ban ba. Ni ba baka ban ba. Saka mun kai. Ni ba baka ban ba. Ni ba baka ban ba.
An kare kai.
Ina faɗa. Haba.
Mutum ne mana. Haba. Alhaji. Ah, baka ne.
Malam Bojo.
Na gajiya. Lafiya da wallahi. Jama'a ke ne? Eh? Jama'a ke ne? Allah.
Wuciya za ka yi.
Wuciya ne wallahi.
To ya
To ma da wallahi. Ma da Alhaji.
To
ma da ma da To ma da ma da ma da Alhaji.
wannan. Yawwa.
Ma da yawa.
A gaida mutan gida.
Na gode maka.
Yaya dai Bosho?
Da gurin hanyar daga gidan mutumin nake.
To.
A dai lawan.
Eh.
Wanda ba san arziki ba.
Eh.
Ya tara yara in gaya maka almajirai sai gogo ake.
Fariya.
Sai gogo ake yi. Sai sadaka yake watsa musu. Sai watsa musu yake yi.
Shi yake zuba wa da masu kuɗi mutunci.
Na lallaba, na lallaba, na ce Alhaji na gajiya, lafiya lau. Ya na ce lafiya lau. Ai ina sa hannu in ga maka sai ga nawa. Wannan nawa ne.
Ɗan fariya kenan.
La ilaha illa huwa.
Wannan irin hakkina ne, irin kuɗin da nake bin Alhaji Lawan ne sun fara fitowa.
Kuma da hannuna kuma zai kama.
To ya bayar ai da biyu ya baka ka kamun, ai rage waye, ai kunya yake.
A ni ba ya yi.
To dai bakan kamun za ka yi, ai rage waye.
A Alhaji da Allah.
Hakan ne mana.
Ni Alhaji abin da kake mafi gaskiya.
Shi yake zuba da masu kuɗi mutunci, ya dinga tara jama'a yana raba masa kuɗi.
Kuma wanda za a ba wani kuma shi kuma ya karɓe ba. Haba Alhaji da Amma ni a ya za a ban kuɗi kuma ka karɓe mu?
Ni ai irin na ne. To me na mammotsa bakin kamar zomo yana cin salak.
Ni ban ce mu abin nan ba. Haba Alhaji, haba Alhaji.
Zagi na kake.
Ba wani ya da Allah kamar kuɗi.
Za ka yi rikici da ni.
Ni ba rikici ne.
Ba fa dariya zaki ba. In Allah ya sa ka samu ke ma kina da wani kaso. Yana zuwa sai ki ɓata rai kawai kamar irin bani da lafiyar nan. Na kai sati ko kwana 5 a kwance.
An gama.
In abin da na karɓa ke ma zan tsakura miki. A zaman aure ne.
Ai dama ba zan yaushe zan yi dariya. Allah dai ya sa ya yarda saboda ka san ƙonannen wayo ne da shi ba fa a cin nasa.
Ke tsaya da Allah karki mun baki.
A ba baki ba ne to ai
Ai bakin nama kike ba ya zaki mun baki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu.
Gida ba iya ansa sallama.
Yawa.
Sannu da zuwa kawo.
Eh, sannu dai kawo. Eh, barka dai.
Sannu.
Sannu da zuwa kawo. Ina wuni?
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mai jiki?
Eh, jiki da sauƙi ba sauƙi.
Allah ya sauƙi.
Ya kwa.
Ya abinci, kana cin abinci?
Ba na iya cin abinci.
Subhanallah.
Ba na iya cin abinci, kaga magunguna. Kula mun wani ɗin.
A wannan ai koko ne.
A magani ne.
Koko ne.
Eh, karki bashi fa.
Koko ne, koko ne, in ba karya ne ba ne ma koko ne, gashi ya ɗau siga ya ɗau gaya.
Na marasa lafiya ne fa.
Kawo, kawo baka karya ba ka zo?
Wallahi ne ma ba karya ne ba.
To.
A'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kuma kokon ya ji siga.
Sallallahu alaihi Ba suga ba ne, bauri ne fa na gaya ma.
To kawo kuma in ka shanye ya za a yi kenan?
To ya isa haka.
Ai dai ka dai sha.
Na yi makwarwa biyu.
Yawa.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi ba sauƙi. Jiki da sauƙi kuma ba sauƙi.
An siyo magunguna?
An je asibiti, likitoci sun rubuto magani. An yi aune-aune, akwai wata allura da aka rubuto. Wannan ya sunanta ma? Yar kankanuwa cakulan. Eh.
Gaskiya ni wannan yana ɗaya daga dalilin da yasa ba na iya zuwa duba mara lafiya. Ba na iyawa kwata-kwata, saboda in dai na je duba mai cuta sai kuma a cuce ni a ce in bayar.
Kamar yaya kawu?
Kamar yaya haka, ai gaskiya ta na faɗa, in kana son wani abu ba maganar in baka rance ba ne ko in baka bashi ko in baka aro ko in baka kyauta. Ga gidanka, in ka matsa ca akai ka matsi kayanka, in kana cikin wani yanayi matsi kadararka. Ka siyar min da gidan nan a raba shi biyu, yau ɗin nan zan nemo burkiloli su ja min katanga in fitar da ƙofa ta can, in sayi rabin gidan. In baka kuɗi ba sai da shaidu ba, mu kashe mu binne a junan mu ba wanda ya sani.
Ɗan uwanka ne fa, naka naka ne fa, ya za a yi ka ce wai sai dai ya raba gidansa ka siya amma ba za ka iya taimakon sa ba?
Haka ba ya bani ba fa in siya kurum shi ne iya abin da nake yi.
Kawu.
Haba kawu.
Ka same ni wannan yanayi ba ni da lafiya har ka ce in tsaga gidana ka sai rabi. Ai sai ka wanda.
Naku naku ne, nawa nawa ne.
Haba kawu. Dan Allah dan Annabi kawu, kar ka tafi ka bar mu a wannan halin, ina za mu shiga?
Wallahi ba zan Sai an jima.
Kawu.
Allah ya baka lafiya.
Shikenan abin da zaka ce?
In kun yanke shawarar za a siyar min da gida in dawo ba sai an sa shaidu ba.
Abu yanzu kawu kana da kuɗin siyan gida saboda Allah, amma kuɗin taimakon dan uwanka ne baka da shi.
Ni ma ban ci a ciki na ba, bare in taimaki dan uwa.
Gida ya haka ne? Ka zo ka kwanta kawai ka ƙyale mu. Yunwa ɗin yana damun kowa.
Ba da take damun ki. Shekara nawa muna tare da shi a gidan nan, baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, amma ke kullum kamar gara, ba ki da magana sai maganar ki ci abinci.
To me gida, in ban ci abinci ba me zan ci?
Kuma gidan nan na ba abinci ba ga kiyashi nan ba. Ai akwai kiyashi, duk gidan da kika ga da kiyashi a cikin gida, wallahi akwai arziki a gida.
Ina jin ku ai. Ina jin ku ai, magana da ta faɗa gaskiya ne ai. Kamar yadda ma'aikatan gwamnati suke yajin aiki, mu ma yau mun yajin aiki ga alamar gani.
Tiya gas ɗin aiki kika yi ba yajin aiki. Kin daɗe baki ba.
Haba mai gida, wani irin rayuwa ne wannan? Muna zaune cikin gidan nan, noma babu irin wacce ba ka yi a cikin ƙauyen nan. Kiwo iri-iri kana yi, kana kiwon shanu, kana na dabbobi, kana na shanu. Ga rumbunan kayan abinci nan a jere, amma haka za mu zauna mu wuni da yunwa, babu cin na safe, babu na rana, babu na dare, mu kwana mu wuni haka cir. Ko ruwa wannan ba za mu kora makogaran mu ba, i shige mana cikin ciki. Wani irin rayuwa ne wannan mai gida? Sai dai ka je ɗaurin aure, idan ka kawo abincin ɗaurin aure, in ka ci, ka rago ka kunso mana a leda, ka ka mana. Ko kuma idan ka je wani wajen sa raɗin suna, ka kunso mana ɗan rago abinci ka ka mana a leda. Ai wannan abun kunya ne. Duk ƙauyen nan ka duba ka gani, kafatanin ƙauyen nan gaba ɗaya wa ike wa iyalansa haka sai kai.
Ni dukiyata da na tara ba irin ta haka ba ce, ni ba almubazari ba ne, kuma ni ba algazar ne, ni ba maganin kuɗin zamani ɓaddana ka ɓaddana dangi na 'yan uwa, salamu alaikum. Ni dukiyata da na tara kallo kallo ce, kallonta kawai nake ina jin daɗi. Ni wallahi tunda ba bakin uwa taran ma a jikina zance ya ƙare. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, mai martaba Sarkin Gumel ɗan Sani ka iya mulki, ɗan Sani ka iya da mutane, aljanna mai masoya da yawa, shine sarkin da ya shige a ƙasar nan zaka ji yana ƙanshin alwala saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni ba wanda ya isa ya man baki kuma ya kama ni.
Wata me mafita? Ni wallahi na gaji.
Allah gafarta malam.
Na'am.
In abin da ya kawo ni ne.
Na'am.
Dalili. Na je gidan Alhaji jiya.
Eh.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Akan maganar yarinyar wajena.
Na fuskanta.
Ita yarinyar nan ta wajena.
Eh.
Ta riga ta kafe kai da fata.
Na'am.
Nayi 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 taƙi ta ce ita sai dan gidan Baba Ari. Kuma uwarta ita ce ta daure mata gindi. Na je na gaya wa Alhaji.
Amaran azumi.
Da na je na gaya wa Alhaji tun daga farko har ƙarshe na gaya wa Alhaji.
Eh.
To Allah da iko yake da na gaya masa ya gama je sai ce to abin da za ka yi.
Eh.
Ni wannan al'amari ba nawa ba ne.
In ji shi.
Eh, ice ka yi ƙoƙari ka je wajen liman.
Eh.
Domin su suke da hakkin wannan abu, mu taimako ne namu kawai akai. To ni kuma ga fa abin da yake tsakanin da ban Allah nan.
Allahu akbar.
To kuma sai ga wata kullalliya.
To abin da nake so in gaya maka umarin gayya.
Na'am.
Alƙawarin Allah gaskiya ne, inna wa'adallahi haqqun.
Haka ne.
Abin da duk Allah ya zartar.
Eh.
To ya zartar can ne sai ya yiwu. Abin da Allah kun bai yiwu ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne wannan.
Duk ƙoƙarin mutum.
Gaskiya ne wannan.
Wannan aure da Allah ya haɗa shi domin ba haɗin ku ba ne. In Allah ya alƙawarin za a yi sai an yi shi.
Haka.
Kuma kamar yadda Alhaji Lawan ya ce shi abin ya fi ƙarfinsa. To ya ce a zo gurina.
Eh, haka
Dan ya san ni shugaba ne a garin nan akan limanci.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba, imamu ne. To za mu je mu samu baba a riga ni ga ladan ga na'ibi. Da shauran wanda ya kamata mu haɗu. Mu je a tattauna akan wannan magana. Auren nan fa. Auren nan fa duk wanda ya ba da gudunmawa akan auren nan, auren nan ya yiwu. Allah kaɗai shi ya san abin da Allah zai rubuta masa na lada na alkhairi.
Allah gafarta
Kai tsaya ga maka ba abin da sanadi kankane sai ya kai ka wuta. Haka sanadi kankane wanda kake daina sai ya kai ka aljanna.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Kuma manzo mai tsira da aminci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce annikahu sunnati.
Shikenan.
Fa man ragiba an sunnati.
Eh.
Yace falaysa minna.
Falasa minna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gidajen kallon bal ɗin nan za a giggina a garin nan.
Za su kawo kuɗi.
Wayo Allah.
Ai ni abin da yasa ba na son jama'a sai raɗin da kan na cire.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Barkanmu dai. Salamu alaikum. Muna lafiya.
Alhaji ya gana waje.
Na A ban ga na'ibi ba.
Bosho da Alhaji. Na'ibi ya ɗan je wani taron.
Yawwa ma nano.
Suna ne.
Babban waziri.
Yawwa.
Wa'yansu koma can, wa'yansu koma can.
Yawwa.
Allah sarki.
Sannu. Ai yayi ba haka.
Bismillah, mallam, bismillah.
Nano, nano, do Allah saboda gaba.
To Alhaji.
Kar ka ƙara fito da tabarmi gaba ɗaya, ba ɗaurin aure za a yi. Sai a tsammanin mai wadata ne ni.
Alhaji.
Sai ka fito da guda ɗaya.
Liman ne ai Alhaji.
Liman ne fa.
Yake sallah.
Liman ne.
Alhaji barka da Ya gida, lafiya, ya al'amura.
Malliman, ina gajiya.
Alhaji barka mu.
Lafiya lau.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya iyalai.
Alhamdulillah.
To liman. To Alhaji, damuna dai ta zo. Kuma damuna ta zo da albarka.
Tunda ta zo da ruwa.
Alhamdulillah.
Haka ne?
Sai liman.
Na'am.
Ko ba raga bawan Allah nan.
Na'am.
Rumbu nawa na cika? 100. Saboda albarka da damuna ta zo da ita.
Bayan gari 50 dai
100.
Masha Allah. Alhaji abu ya yi daɗi. Sai dai addu'a.
Shekara 10 ko sansana ba za su ƙare ba.
Alhamdulillah. To haka wani ana ba na iya yi. Abu ya yi kyau. Allah sai ya albarka a cikin abin da aka samu. Ko nemi albarka.
Yawwa, wanda ta zo mana kwana aka yi shekaran jiya ruwa kamar da bakin ƙwarya.
Gaskiya. To Alhaji, abin da ka sani ne zan gaya maka. Masallacin mu ginin ƙasa ne.
Gaskiya ne.
Kuma ƙasar nan zaizaya take saboda ruwan ina zuwa da ƙarfi. To shine haɗa mutane muka zagaye gari muke neman taimako abin za a sai siminti a yi wa masallacin filasta domin ya yi inganci. To ba mu tsora kowa haraji ba.
Da yake ta sama ba?
Muna karɓa ne abin da Allah ya sa ya samu mata ya sara. Gwargwadon abin da To mun gama da talakawa, muka zo gurinka a matsayinka na mai hali Alhaji mai ɗungurungum, mu ga me ya kamaci ka bayar kuma me Allah ya sa muka zaci ka samu ka bamu.
Allah ya hore.
Mu danga da gyara masallacin. Kuma masallacin nan shine ginshiƙin mu.
Allah zai taimake shi.
Yanzu abin alheri.
To wannan ma arziki nan.
Wannan da kuɗin da aka samu na taimako da muka bi gida gida muna neman taimako za a yi aikin Allah. Muka sai wannan bulo guda 2,500. Shi ne muka tara shi a nan. Abin da yasa na ce daga wannan an daina neman taimako. Sakamakon abin da ya faru. Mun je gurin Alhaji Baba Ari neman taimako a matsayinsa na mai kuɗi, mai dukiya. Ashe mai dukiya ne ba mai zuciya ba. Dukiyarsa ba dukiya ce ta irin Sayyidina Abubakar ba. Dukiya ce ta ɗan Karuna. Ya ci mutunci na, ya ci mutuncin na'ibi. Yaron nan Bandaro aka mamake shi. Hamanansa shi Bosho kenan. Ya bangaje ni ka tuho gandan gandan. Kiba ka sha rubutu to giya na sha, ai rubutu na sha ne kiba je ko to alhamdulillah. A matsayin na liman bai ji kunya ta ba, bawan Allah na hada tsirka min dundu. To naga aikin Allah ne ba zan rama ba.
Wallahi liman.
Dama akan gaskiya ba abin da ba za a yi maka ba.
Ni kai na
Muminan baya da Allah ya waliyan Allah suka koma ga Ubangiji akan faɗar gaskiya ba wace ala ce ba ya ba ba. An kashe wai yansa an wai raunuka. To wala salamu da muke cin tabbatas.
Wallahi.
To Malam Liman, na ji bayani.
Na'am.
Amma duk da haka kusan zan iya cewa baka fita ba ni a guri.
Na'am.
Idan ka je wajen Baba Ari.
Na'am.
Ka nemo taimako.
Eh.
Kar ka manta Baba Arin nan ya yi furuci a gaban ka ba a bayan idon ka ba.
Na'am.
Cewa shi kuɗinsa na tarawa ne ya gani.
Eh.
Ba kuɗi ba ne wanda zai tara ya aikin Allah ko ya taimaka ko ya ciyar da iyalinsa, wanda ciyar da iyali ba ka san yana daga cikin wani abu na sadaka ko kuma na tausaya sadaka.
Sadakatar jariya. Ya wuce
wannan dukiyar tasa wallahi. To saboda haka ni maganar da ake yi.
Na'am.
Ai ni ma sai a tuntuɓe ni tunda an je gurinsa, ni kuma an zo gurina ne na ce ba zan bayar ba.
Alhaji, abin da kunya. Ai wannan, ai wannan.
To an zo ƙarshe ne, an zo ƙarshe.
Na'am.
Wannan shine filin da za a yi ginin.
Na'am.
Filin ya isa.
Ya isa. Gobe za a fara aiki. Gobe Laraba za a fara. To madalla, madalla, madalla. Na gode fa.
Ina bari fata dai ba tuwo za ku yi mana yau ba dai ko?
A'a. To me za mu yi a cikin gidan nan ba tuwo ba? Tuwon gero za a yi yau, kai ma ka sani ai. Gidan nan ba bakonka ba ne ba. Gidan mahaifinka ne kuma ka san ce ma gidan nan kullum da daddare.
Umma, ba wai ba za a samu canji ba ne, duk noman da baba yake na shinkafa ina suke zuwa?
Kai ka ɗauka wai da ka tafi karatu wai mun samu canjin girki a gidan nan? Ai ba canjin girki.
Duk shinkafa nan da ake nomawa ga suna cikin rumbunsa yake tara su rufe, ba mai taɓa, ba mai kusanta ma wajen. Kai ma ka sani. Ka gani dai abin da nake so ma da kai, wannan zaman da kake ba na san shi har ga Allah. Ka san halin babanka. Gani yake kamar ko na ɗaure maka gindi. Wai tun da ka da daga karatun nan, in ya aikai ka noma baka zuwa, baka ba shanu ruwa, baka kula da akuyoyin shi da awakansa, to gaskiya ni ba na san irin wannan. Yanzu idan ya shigo ma yanzu ya sallama, igan ka inda kake kashin gida kan tabarman nan, to yanzu zai zo idira kaina kamar aradu. Ni dai ka tashi ka tafi.
Ina?
A ka tafi mana, ka je ka ba shanun shi ruwa mana. Ka ce ina ka tafi ina?
A'a mada, kar in kawo miki boko a nan magana.
A'a.
Yawwa. Mama.
Ina jin ka.
Za ki iya tuna wata yarinya da muka taɓa shigowa da ita gidan nan, na yi ne ta shigo ta ƙi har kika leƙa kika ganta?
Maryam. Ba dai Maryam 'yar gidan Malam Umar ba.
Ita.
Me ya same ta?
A'a, ba wani abin da ya same ta sai alheri. Ai yanzu kawai a gidansa fa sun ce fa babu wani ja da baya, kawai in fito da maganar aure.
Aure?
Sai kuwa.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Umma, kawai ki je ki samu baba ki mishi bayani kawai magana aure ya tashi, kawai ni ina son aure, kawai amin aure.
Ni yanzu kana ganin zan iya tara babanka da wannan maganar cewa za ka yi aure? Izo ya rufe ni da masifa?
To Umma, idan ban gaya miki ba, kin gaya mishi, waye zan gaya ya gaya mishi?
Ba zan iya ba, da famin asiri. Kai ka san halin babanka, ba zan iya ba.
A to ni noman nan fa na riga na gaje shi. Eh?
Me haka ne wai? Kware kware, eh kware
To ga hina ya mai da mu kware kware. Sai nake cewa mu ci abincin nan tun ɗazu. Ka riga wai abokin kake jira. Ga hina.
To ai sai daga baya ma na ankare shi.
To ka
Ai kanin Malam Hudu ne fa.
In ma kanin Malam Hudun ne, abincin nan tun ɗazu na ce.
To in ya buge ni kai ka matso man ka karɓa. Kana ga yana yaƙe baki ɗin nan kamar an jera cokula, ba buge ni
kamar karan siyaye. Ya gan kaɗe kamar karan siyaye. Ni da ya zai da ni.
Kai.
Kawai ni yanzu ban san yadda za a yi ba, shine na ce to bari in gaya miki ko kina da shawara da zaki kawo ta inda za a bullo wa malam, saboda ni ba zan iya tara malam da wannan magana ba, kai zai gaggaya mun maganganu ko kuma in ce haɗin baki ne ni da ɗana, ko ina gani kamar ko za a damfare shi. Na ce to bari in ji shawarar ki.
To ai ke ma kin sani yar uwata, abin yi shine ɗaya. Ai yaro tun da Allah ya sa ya gama karatunsa kuma ya isa aure, ya zama dole in ke ba za ki mishi magana ba ni mishi.
Kina ina ne? Ko ba kya ji ne?
Bismillah ala wala.
Har abada mutum idan shiga ɗaki kamar da kai zauna.
Ayo Allah ya haƙuri mai gida, bacci ne dan ɗauke.
Kin san ni gaggawa ce da ni, ina furan ne tukuna. Na ga kin fito haka hannun ki santarantan.
Maryam, ɗauko furan nan da na dama.
Eh, a kamu.
Kai dai ci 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 kamar gara mai gida.
To saboda to in ban ci ba na iya aiki a gona?
To za ta
Saboda Allah gonakin da nake da su za su nomu ne?
To. Mai gida.
Na'am.
Har yanzu baka ce mun komai akan maganar Maryam da Sada ba. Me ake ciki?
Ni fa kin ga. Kin sa abin nake so da kai? Ni fa maganan nan ba na son ta kuma ba za ta yi ba. Dalili kuwa shi fa mutumin nan kin san yadda muke da shi. Ko ba gaskiya ba? Yawa, saboda haka ni ban ji a jikina ba.
To, ni abin da nake so da kai, dan Allah shawara zan baka. Rigimar ku da Baba Ari daban. Na san dai duk rigima na akan gona ne da ya ƙwace maka gona.
Kwarai ƙwarai ita ce.
Har yanzu dai abin yake tiliri yake tashi.
Har yanzu.
To dan Allah zan baka shawara ka yi haƙuri, rigimar ka kai da Ari daban. Yaran nan suna son junansu, suna soyayya, ka ƙyale su su yi aure. Idan Allah ya taimaka sanadin wannan aure da suka yi, sai Allah ya kawo maslaha tsakanin kai da shi. Sai ku dawo ku zauna, ballan tana aure albarka mun samu yan jikoki mai gida. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, auren nan ayi. Ka yi haƙuri.
To, naji shi duk mutumin da aka roƙe shi arziki, ai dan ya isa a roƙa ne, ko ba gaskiya ba? To
A'a, ba haka ba ne, kar kai saurin yanke hukunci.
To.
Yanda kai ma Allah ya sa zuciyarka ta yi sanyi, shi ma Allah yadda Allah zai kawo masa zuciyarsa ta yi sanyi ya haƙura. Tunda ai ɗansa ne yake son ƴar mu. Idan aka yi auren nan kaga shikenan zumunci ya haɗu. Dole zai haƙura shi ma da izinin Allah, a zo kuma a zauna lafiya. Duk komai sai ya wuce mai gida.
Tun maganan kuɗin cefa ne mana, mun biyo ka jiya da shekaran jiya kuma ga yau. To ka gani inda ka ce mu ranta maka yi ko? Na ranta na jiya. Ta yi 200 mu na ranta ji ɗari Ya jummala kuma taron ta
Ai 250 ne ma kuɗin cefa ne da na shekaran jiya naira.
Ku har abada ba za ku iya taimako na ba, ba za ku taimaka min ba.
To me gida kaman yaya?
Ai ba komai ake.
In fita da fan 10 duk bala'in ku sai kun bani.
A'a mai gida Sauran naira 50 kuma shi kenan 200 ke ya ta ya zaki karɓi 200 naira 50 ɗin wancan.
Ni dai Kun san Allah ko baki ba zan baku ba, sai duk abin da za ku yi ku yi. Ko baki ba zan baku ba daga 200 nan.
To shi
Jaka guda. Sa.
Shi kenan yi haƙuri mai gida, wani hanzari ba gudu ba. Maganan yaron nan Sada.
Wani abu yayi?
Ba wani abu ya ba dai, maganan aurensa ne.
Maganar me?
Maganan aurensa. Tun da ka gani ya gama makarantar nan baka taimake shi ka biya mura kuɗin makaranta ba. Aka gama ɗawainiya. Uwarsa ta mako nan ni in bugo nan a ɗauka a kai. Tun da Allah ya sa yaro ya gama karatunsa to ya kamata a kururuta a je gidan matan nan a je a kai a nemo aurensa.
Wannan shi ake kira batan basira, roƙon Allah da goge.
Kamar yaya?
Wallahi ku fitar da bakin ku daga cikin wannan shirgin.
Kamar
Aure aikin me yake yi?
A'a, kaga dole sai an yi maganan auren nan an kururuta an ji an kai tunda ya gama karatunsa ai Allah zai shigo mana al'amarin abin.
Ta da aure.
Insha Allah, insha Allah aure kuma dole ka fitar da kuɗin ka ai kamar yaya?
A ina bari an gaya miki wani abu guda ɗaya.
A zaune nake ina jin ka.
Ku ba ku da tunani kuma ku ba ku da hankali kuma ni da abin da zan gano ku ba za ku gan shi ba har abada. Dan na fi ku shekaru, na fi ku wayo, na fi ku tunani.
Wani ba Kuma mun fi ka wayewa.
Sama nake da ku, ni namiji ne. Arrijali qawwamuna 'ala nisa'i aka ce.
Na'am.
Bari an gaya miki kiji.
A zaune nake.
Yanzu magana auren yaron nan da ya tattago baya aikin fari baya na baki. Do Allah a ba jakin can ruwa. Baya aikin fari baya na baki. A ɗauko maganar nan, magana ta gaskiya, magana ta Allah. Dukiyata daga kan kayan lefe da za a yi wa yaron nan da duk wani motsi da za a yi da kuɗi. Bayan duk na gama wannan wahala in zo in ba da gurin zama, sannan akalla ƙasar yanzu wallahi kuɗin bijimi uku sai ya tafi.
To
kuma ba na son ga an taɓa min dukiya.
To mai gida wallahi duk inda za ka yi insha Allah sai an yi aure. Akwati da kuma 12 nan sai ka yi. Insha Allah sai Allah ya shigo
Ni waye min auren? Waye min auren?
Kai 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 kai. Allah wallahi. Allah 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 Allah. Yaya gida?
Lafiya lau wallahi.
To madalla. Madalla.
Baba?
Na'am.
Wallahi wata magana ce ta kawo ni wajenka.
To ta
Na wancan yarinya.
Wace yarinya kenan?
Yar gidan Malam Umar.
To.
Eh, shi ne na zo nake so ko za a samu Alhaji sai ka yi mishi magana, domin suna ta yi min magana ne akan maganar ita yarinyar duk ta damu akan in yi magana a gida dai a dai fito haka dai.
A fito a ne?
Maganar aure.
Kai da wa?
Da ita.
Kai. Yaro yaro ne. Kai yanzu ban da mahaukaci ne kai. Ka san rigimar da take tsakanin Alhaji naka da Alhaji Umaru? Ka san rigimar da take tsakanin su?
To ba
kai rigima suke yi yau kusan shekara da shekaru kenan ana rigimar nan akan gona. Alhaji ya ce bai ba shi ko kwandala ba, shi kuma ya ce ya ba Alhaji kuɗi. Wannan ake sa to ka sa katsi yanzu a kotu. Har yanzu kusan duk wata sai mun je kotu. Sannan ka je ka kinkimo yarinya ka kai ta ina?
To baba, ina ruwan maganan aure na tsakanina da yarinyar nan da maganan baba da shi da Malam Umar da shi Alhaji?
Ba sai zumunci ya gyaru ake yin aure ba? Ba zumunci kyakkyawa tsakanin Alhaji Umar da Alhaji naka sannan a aure? To wa zai maka auren kenan?
To ai mu muna son junan mu.
To shi kenan sai ku zo junan naku.
Shikenan, alhamdulillah duk na ji bayanin.
Na'am.
A gaskiya ba wai na ce maku a'a ba.
To
game da abin da kuka zo da shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Kun san ni ban cika son shiga rigima irin wannan.
Gaskiya ne.
Tun da shi Alhaji Baba Ali, kun san ga yanda halinsa yake.
Gaskiya ne.
Ya sha bamban da halaye.
Wannan gaskiya ne.
To kuma mutane waɗansu ba za su iya la'akari da wannan ba, sai su ga kamar ni kaina Bakin ciki nake da abin da yake da shi.
Haka ne,
Ni kuma ba ni da wannan a raina.
A'a, sosai kuwa.
To amma yanzu wannan magana da ka zo da ita. Su yara fa ba su da laifi.
Haka ne.
Da shi ɗan Baba Ali da ita 'yar wajenka da uwarta ba su da laifi.
Wannan gaskiya ne.
Bari ina zuwa, to bari in faɗa ma wani abu.
Ita uwar ita ce To.
Kwantar da hankali.
To,
Ita uwa kamar yadda ya fara ma bayani. Ta fi son inda yadda in an yi aure za ta zauna har abadan abada. Kuma shi yaron nan yana son ta, ita tana son sa. To menene aibu? Yanzu abin da za a yi. Ban ce maka na janye hannuna daga magana ka ba, amma ku je ku samu ɗima. Ku ce kun zo gona.
To Alhaji.
Da su kwantar da hankalinka.
Wannan ba umarin gayya ba ne?
Eh, ni ne, ni ne.
To ai yar wajen umarin gayyar ba ita ce ake magana.
Yanzu duk abin da yake. Shi ma dai da uzurin wannan ne babban makasudin zuwansa.
Yarinya wani
Amma yanzu tun da Allah ya sa haka ka samu saƙona kuma ka yi tattaki ya ka zo, ni ya kamata na zo. Amma da na aika sai ka aiko in je.
Ba
Ba sai ka tako ba. Yawa.
Ba komai.
To saboda haka abin da nake so shi ya tafi, kai ka je ka saurare
To ai ba a aure cikin idda, ba a magana gaban yara.
Yawa.
Yaro ka haƙuri, magana ce ta manya, gemu je bigi gemu. Eh, komai zai daidai in Allah ya Eh,
Allah sarki.
Ka je ka kwantar da
Allah da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mun kullata. In Allah ya kullata insha Allah. Kar ka damu. Allah ya ma albarka.
Duk wani abu da kake ji babu matsala. Ka je kawai, babu
Ba sada ina.
Ai ni ban gane shi ba, Alhaji.
Allah saka wa.
Yawa.
Kaga yaro uwa dan turawa.
Yaron kirki.
To malam ai yaro ne.
Bai gado babansa ba.
Albasa ba ta halin ruwa ba.
Ba za ta yi ba.
Ni da ba za ta yaji ba.
Ai da Allah zai sa gonan nan da ka siya a samu a lafta ruwa a sharba alkama. Da buri wuri ta fara karɓar alkama. Aka bawa buri buri.
Ina ne biri biri?
Can inda ake ruwan jiri, gidan kamfanin jiri.
Ka yi magana.
Wallahi tallahi kuɗi ake samu.
Allah ko? Ba kaɗan ba.
Ko zi
Salamu alaikum.
Rahman Rahimi.
Sannan ku dai. Yawwa. Alhaji. Alhaji.
Aka zo kuma yau. Bayan Allah ba sai ka miƙe ba, sai ka nuna ba.
Ka miƙe.
Miƙe da Allah. Inna lillahi ilaihi raji'un.
A'a.
To me?
Ku dai ne mana wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai mu mun san zuwaye ko kun san zuwaye mu.
Gaskiya ne. Na san idan mun zo gurin nan ana mana wani kallo na in mun zo muna a buƙatar wani abu gurin mai wani abu.
To kuma ne ba kullum da abin da yake kawo kenan ba.
Wannan ba haka ba ne. Na zo ne akan maganar yaron wajenka da wannan yarinya ta wannan bawan Allah da kuke gaba da shi. Yaro sun je sun same ni yara akan wannan magana. Don haka na gaito jama'a gari. Ga suna ibi.
Sun yi ƙara ta kenan.
Na ce a zo gurinka a daidaita magana. Gaba tsakanin kai da shi wannan wani abu ne daban. Soyayya tsakanin yaronka da wannan yarinya shi ma wani abu ne daban.
Gaskiya.
Kuma soyayyan nan ta aure ce.
Haka yake.
Duk inda aka yi magana aure, to in kai dan aure ne sai ka ba da gudunmawa akan aure.
Na'am.
Duk wata gaba a jingine ta waje ɗaya, a haɗa yaro da yarinya a yi auren nan a zauna lafiya. Ku ko gaba mun daɗe muna neman sulhu abu ya ƙiwa ku je ku yi ta yi.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Ba wai na tare numfashinka ba.
Na'am.
Abin nan da kai mana bayani kafin mu ƙaraso wajen su Alhaji.
Na'am.
Bayani akan hukuncin masu gaba a musulunce. Wannan shine abin da ya kamata ka ba da fifiko wajen jaddadawa.
Maliman.
Magana ta biyu.
Maliman.
Ina son ga fuska Alhaji. Alhaji.
Ka cire alhajin nan, ka dinga gaya mai cire alhajin nan ka
To me zan ce maka?
Kawai ka ce dattijo.
Dattijo.
Na'am.
Dukkan abin da kuka ji an faɗa muku ɗin kun faɗa yanzu kamar inda sahiban ka yake faɗi.
Eh.
To tunda an masa tambaya ma Rahulu ya ce shiru, to a bashi haka ku kuka shirya ku kuka faɗa. Amma ni ne imani haka Allah ma ibada mai gaba Allah baya karɓa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ibada mai gaba kowace ce Allah baya karɓa.
Ni ba na gaba da kowa.
Saboda haka ka yadda ai auren nan. Ka amince in wani abu ne baka so ka kashe.
Eh, yawa.
To ga Alhaji.
Mu magana kenan. Ni yaro ba zan ma aure ba, ba ni da ina da abin da zan ma aure amma ba zan ma aure ba, ba zan kashe kuɗi na ba. In akwai wanda ya ɗau nauyi zai ma aure ku je can.
An zo.
Wannan shi ake so. Aiki in ji aka ce na lada ne za a yi sadakatar jariya, to ake so a gaya wanda suka san Allah, masu tsoron Allah, masu ƙaunar Allah, masu mun dokokin Allah, wanda suke taimaka a cikin ka ga filin wurin nan. Nan cika ake duk da mutane. Watan azumi ko ana asham Da mutanen gidan Bale, da na gidan na Lado, da gidan Yar Bayye can gangare, duk da suke zuwa ya da su.
Yanzu kaga ai an huta samun wannan.
Wannan kasan ba baje ta za a nan saboda wani zubin da damuna ruwa yana kwanciya. Shine aka kawo bayan Allah na garin da suka dinga ɗauko jakuna da mangala aka dinga juye maka kasan da ka gani.
An yi sadakatu jariya.
Allah saka.
Kowa ya sa hannunsa a cikin wannan aiki.
Ka ga burtsatse can. Ba mu da wahalar ruwa. Tun da aka zo aka taimaka aka wannan Eh, tuƙa tuƙan nan.
Aka gama tuƙa.
Ka gan shi nan shi kenan ba mu da matsalar ruwa. Matsalar nan ta mu ƙwaya ɗaya ce ta masallacin nan.
Shi ma gashi an buga kwano.
Gashi an ɗora kwano.
Dan gafara.
Ka gani. Ka gani yake?
Nan an gama. Dan yi haka.
Ka gani yake? To ka gani. Ina buƙata a yi da ɗaya da ƙasa na siminti a shafe kuma nan inda hali shi ma a ce an yi siminti.
Har wajen ba?
Saboda zaizayar ƙasa. Eh, saboda zaizayar ƙasa. Na'am.
Yawwa. Dama ai abin da na ce.
Na'am.
Tunda kowa ya sa aikinsa, ya sa hannunsa a cikin aikin lada.
Na'am.
Na ce duk abin da ya rage, wanda ya rage ƙarashi. Hata shi kansa rufin kwana.
Na'am.
Ni a zuciya ta bai mun ba.
Ai, to ai Ai mu yake.
Yawa. Ina so za a yi nan kuma za a kawo siminti a shafe shi da fulasta.
To alhamdulillah.
Nan Nan kuma gurin nan a ɗan gyaggyara shi a yi kaman haraba haka.
Allah ya saka da alheri.
To Allah saka da
Sannan tunda Allah ya sa gashi mutane sun yi sadakatin jariya an yi rijiyar tuƙa-tuƙa. Yawa ƙato huta. Yawa. To saboda haka za a samu mutum uku amintattu wanda za su dinga wa masallacin hidima. Zan dinga ɗaukar Na abin da za a ba su.
Ikon Allah kai.
Wanda shi kansa kai kanka liman ba za a barka haka. Na ɗauka ba za a ladan ma duk na ɗauki
Ai mu da abin da yasa Alhaji da ake cewa in ruwanka bai isa alwala ba sai kai taimama ka tashi.
Babu da
Mu muna ganin hakan ma mun inganta shi, amma tunda an kawo fiye da ci gaban hakan haka muke so. Alhaji, in Allah da bayan ka za ta kyau alama ko da muka gani yaran garin nan namu. Ka ga nan guda biyu malaman makaranta ne. Sai su kasa albashin su biyu sai su ce ai To ka gani ka wannan yaran direban trailer ne duk lodi sai ya to da buhun siminti daga Ashaka.
Ta zamanin nan ba.
Ya gani ya kyauta.
Kaga wannan in ana ganin in dai aka tafi hakan to su ma haka ƴaƴan za su taso su ga ana yi. Biyadin ma biyadin. Alhaji mun gode. Kuma yawwa ga na'ibi ga ladan. Wannan sharan masallaci da duk abin da ka sani ya sha masallacin da tsaftace da yanar gizo shi ke kadewa.
Algafata malam Alhaji, kamar yadda kace za a kawo itatuwa a sake dasa wurin nan. Akwai itatuwan da mutanen garin Kalgudin da suke dasa masu saurin kamawa. Makaci ne nema ne ko menene? A je a samu itatuwa.
Hadda ni a bar ruwan.
Babu matsala. Abin da nake so duk wanda zai wa masallacin nan kun san a nan muke sallar Juma'a. A nan muke dukkan hamsar salawat. To saboda haka tunda ya zama na Juma'a ya bunƙasa.
Ya bunƙasa.
Saboda haka Allah ya ba mu ikon da za mu ƙara bunƙasa shi.
To ku zo mu je gidan Alhaji No. Katangarsa ta faɗi. Sakamakon ruwan da aka yi. Jiya mu je mu masa jaje eh. Sai mu je a jana.
Jiya ruwan nan.
Bismillah.
A da na gani. Ka san yanzu da kaga mutum da makami to suka fara tattace shi wani ha garin ne ba zaman lafiya.
Haka Ka san alhajin nan shine almubazzari, shi yake siya yara babura suke haya. Yake zubawa da masu kuɗi mutunci.
Ya amma kuɗi wallahi.
Dawa.
Wallahi kamar
Zai mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
salam.
Alhaji. Alhaji barka ne.
Barka dai.
Barka ne.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Dawo nan mana.
An fito gewaya ne?
Eh.
Allah da iko yake.
Shigo tsakiya.
To.
Allah ne mai kaka.
Eh, ƙwarai.
Wai me yake faruwa tsakanina da kai kake ta zuwa kana turo min mutane? Ka turo min Alhaji Lawan, ka turo min Liman, ka turo min Na'ibi, ka turo min ɗana, ka turo ‘yarka, ka turo matan gida.
Eh, ai.
Wannan wace irin masifa ce, me ka gani ne? Ka matsi dole sai an yi auren nan ne dan Allah dan Annabi. Dole sai ɗana ya auri ‘yarka, me ka gani?
To ai. Alhaji, abin da nake so da kai.
Ina jin.
Ka gane? Gewaya da ka zo. Ko?
Na'am.
Na ce da kai ka zo gewaya ka ce da ni eh, amma a gona ta ko?
Wannan gonar ka ce?
Tambayar da ya maka daban, amsar da ka bashi daban.
Wai kai, me naka ne dan Allah?
A'a, na ce tambayar kai.
Alhaji, abin da ya sa ni wannan cece ku ce da wannan tsunguri tsoma, ni gaskiya yanda ya faru ya kare tsakanin ni da kai. Duk wannan surutu.
Shi bai maka kan da garki ba, sai kai zaka masa kan da garki.
A'a, ai ba kan da garki ba ne.
To ga wa ɗanka.
Wai shin makunshin gishiri dan Allah ka yaku.
Ba wai
Kai fa makunshin gishiri ne wallahi.
Ba wai kai wa ƴarka.
Alhaji, ka gani ko?
Ƴarka.
Ƴarka.
Eh.
Katanga ƙarfe da ɗan.
Abin da ke so kai Alhaji. Ni
wannan ake yi da ya aure ta shikenan, dama akwai kwantacce.
Eh, aure ba na
Kwantacce a ina? A ina yake kwantacce? Ni ya ta lafiya.
Ai wannan mutuwa sai su gaji dukiya.
Ni abin da za a yi, ni yanzu wannan gaba ta gama, ka gane ko? Ni yanzu wannan gaba ta gama tsakani da kai. Abin da nake so da kai.
To ya zan gaba da kai?
Eh?
Ya zan gaba da
Eh, je ka dai makunshin gishiri. Kai ba gishirin ba, ka fi gishirin zafi.
In ya samu abun nan ya fi abun nan ma Allah. Kai wa yarka katangan ƙarfe da dan Alhaji.
Ita ce magana.
Wannan abu sada zumunci ne.
Ba za a yi ba.
Ba za mu ba za mu sada zumunci.
Saboda haka Alhaji ni Je ka, Allah ya isa. Allah ya isa. Makunshin gishiri.
Ma irin kuɗin mu ne.
Ɗauki jan.
Haka kullum ba gaira ba.
Keken ka ba mutu gadi.
Dama irin ku ne wallahi.
Keken ka ba mutu gadi. Ba ka da mutu gadi.
Eh, makunshin gishiri wallahi haka zaka kare.
Wannan ya je
Wallahi tallahi haka zaka kare. Haka zaka kare. Eh, je ka dai haka zaka kare wallahi. Munafiki.
Je ka. Wannan kana au ina auren ta. Akwai abin da shirya fa.
Ƙarshen ta ma juna biyu ne da ita.
Shi ne ai.
Ta haifi ɗa namiji a zo a yi ta cece ku ce da dukiya ta, a yi ta wadata.
Gaskiya ne abin da na jiyo da kunne na, Ladi Gantali ce mahaifiyata?
Waye ubanta? Wa za mu nema ya zama shi ne ubanta?
Wannan wani irin mutum ne wannan?
Ki kwantar da hankalinki.
Ku ƙyale ni in shiga duniya har na mutu na huta.
Eh, dama ta saba, ta daɗe tana haskakawa, mai fikira, hazaƙa, saƙafa, gwanin iya taka matsayi da zubar da zance. Ku kalla ku gani, sunan fim ɗin.
Haka ruwa sun ce a kawo ɗan wake.
Shirin kamfanin Maslaha Enterprises.
Da kike shiryawa mun warware shi, na warware shi kwata-kwata, ba zai yiwu ba.
Algungumi, baƙin azzalimi.
Mahaukaciya, mahaukaciya. Al'amarin ya ta'azzara, hayaƙi ya turnuƙe, Jamila ta zama sabuwar uwa. Ya aka yi ne haka ta faru? Sai kun kalla. Mahaukaciya.
Wai idan ka ɗan kai koya kai ɗan yi tarayya da mahaukaciya, to wai akwai arziki. Wannan shi ijani na sha janta cikin ɗakin rumfar kasuwa, mu ɗan shiga ɗaya ai haka waje.
Kada wata rana abin da ka mata, ni ma ya faru a kaina.
Ba shi da tausayi, ba shi da imani, ya yi balbalin bala'i. Mahaukaciya. Jamila na Gudu, Suleiman Bosho, Umar Bankaura, Maryam CTV, Safina Aliyu Gali da sauran dandazon cuyar 'yan wasan Kannywood. Mahaukaciya. Wanda ya shirya shirin Muhammad Ai Gumel, Ismail Khalil Ja'en Mahi ne ya ba da umarni.
Allah ya isa na ce, Allah ya isa.
Yanzu sai da aka samu wani mara imani ya miki wannan aika-aika.
Eh wallahi.
Mahaukaciya. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Soyayya in za ka so ɗan uwanka, so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulillah.
Tsokana nake yi da ki daina nuna damuwa dan.
Idan na ƙara ganin ki a shagon nan, ranki zai matuƙa ɓaci.
To ai wannan kuma shi zaka gaya mawa. Domin shi ya dasa sona a cikin zuciyarsa kuma ya ce dinna kori samari na.
Mutum ne mai ƙoƙari sosai gami da neman na kansa. Duk da ya kasance matashi, baya cin mutuncin mata.
Jiya ba za ki sha abu mai sanyi ba. Kai ka ɗebo mata ƙura da rana?
Sanadi.
Ina gatsar apple ɗin fa sai furzarwa ne shi ma warin ka nazari. Wallahi da ka taimaka haka. Amira!
Ina ka maka jinjin ne. Wallahi cikin sos na maka.
Idan kika ƙara buɗe bakin ki wallahi zan miki jini da majina.
A'a, dan Allah ki tafi mana. Ina cin naman kaza wai.
Kika kuskure baki buɗe ƙofar nan ba gari ya waye sai na miki abin da baki taba gani ba a rayuwarki.
Sanadi, yaya tsarin zaman zai kasance a gidan? Ya ƙunshi cin amana, rashin gaskiya, rashin girmama na gaba bare juna. Sanadi.
Kin je kin ɗauki kaza, kin cinye saboda ki haɗa ni faɗa da mijina ko?
Wacce ta zo gidan nan ta ɗauke min abinci ta zuba min kalanzir a kai. Ita ce ta zo ta ɗauke kazar da kika ajiye, aka ajiye miki kifi ba ni bace. Ina ganin da alamu akwai aljana a gidan nan.
Ƙarya kike munafukar.
Kar ki kara shi min munafuka.
Kai! Kai!
Kun ga nan da wata 3 idan ba ku ciki ba, ƙauren ku zai mutu. Dan duk sai ya sake ku ya sake sabon zubi.
Sanadi.
Haba Jamila, wannan wani irin abu ne? Sai ka ce 'yar maguzawa?
Me ya haɗa jin kiɗa na da sallar ki? Baki ji sunan nan bane? Sitting room. Sorry, ya haƙuri na manta an yi asarar kuɗin waye.
Amma ai ba ya asarar tarbiyya ba. Saboda ni ban yi cikin shege ba kafin na yi aure.
Sannun ku kaji.
Sanadi.
Ni dai sunana Sailuba, yanzu dai na kawo ɗinki.
Ina kayan suke?
Suna mota.
Dan liti biki ma sai ya ɗauko.
Dan ji ina son magana da kai, daga nan sai mu kwaso kaya.
Da dai sauran kulumboto iri-iri. Sanadi.
Su wane in gaya mu Basiru zai yi aure. Na shigo gida in ji ana oyoyo oyoyo, ki haɗi zuciyar na sai ki bindiga ki ce tau.
Kin gama, ni ba da ke zan yi.
Da wa zaki?
Da shi zan yi.
Sanadi, sanadi. Labari da kuma tsara shi Nazir Adam Sale.
Wato mu ne kenan karkatacciyar kuka mai daɗin hawan iya hanne ta take laifin ɗanta ta hange namu?
Sanadi, shiryawa Tahir I Tahir.
Amarsu ta ango, amarya ba ki laifi. Akwai abin da ke buƙata ne?
Mu ba mata ba ne?
Ba da umarni Falalu A. Ɗorayi.
Will you marry me please?
Sun da dawa Romeo.
Yawwa.
Zan yi abin da kowa zai rasa. Zan kona gidan nan da duk wanda yake cikin gidan nan.
Ana dillanci da kasuwancin shi a Rawayo Film Productions da ke ƙofar
Allah ya taimaki uwar gida, uwar gida sarautar mata.
Kaga Alhassan, ni ban san ziga. Ina ne inda oganka yake zo da sabuwar amaryar tasa?
Oga yake cewa kin ce ke ba za ki taba zuwa gidan ba.
To yau zan je. Na ce ka tura min adireshin gidan ba?